Saboda ai shi hijabi ba ma addini ba, bai fi kamala ba. Kuma wai rufe abu kan daraja ne ko wulakanci ne? Da Allah, da doya da gold, wanne fi daraja? Da saiwar doya da gold, zinare, wanne fi daraja? Zinare ya fi daraja. Idan ka zo sayan saiwar doya, ka taba ganin saiwar doya a cikin glasses an ajiye ta? A bakin hanya ake zubar da ita. In ka zo saya, kai mata ɗiban karan mahaukaciya, saboda tana da araha. Za a ganta tsirara, babu riga, babu wando. Amma ita kuma zinare fa, ka taba ga an kasa zinare a bakin hanya? Za ka gan shi a cikin yadda ake sai da shi, a cikin auduga, an ɓoye, an sa gilashi, an kulle. Me dan darajarsa. So abin da aka rufe shi yake da daraja, abin da aka bar shi tsirara kuma menene? Bai da daraja. Da wannan malamai ke cewa in dai wayewa ne bayyana tsiraici, to duk duniya babu wayayye kamar dabba, saboda saniya da rago da akuya da alade tsirara suke yawo. In dai wai wayewa ne tsiraici, to duk wayewanki baki kai akuya ba, dan ita bata ma sa ko da dan pant ne a jikinta. In dai wayewa ne tsiraici, to har yanzu baki kai akuya ba. Wallahi in dai wayewa ne, ai har yanzu kenan wayewa masu bayyana tsiraici ba su kai dabbobi ba. Shi sa in kika saka dan gajeren wando wai kin waye, sai mu ce har yanzu da saura. Akuya ta fi ki, alade ta fi ki, su ko dan fan ba sa sawa. So kaga waye wanda ya zama a wurin alade da akuya ake koyi, to Allah ya kare mu daga wannan wayewa. Amin.